Alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Ha! Iye. Ɗanladi. Abin da kake yi kenan? Kin labaracin sakaran banza kika kura min ido kina kallo na wawiya ba wawa ma irin ki wallahi. Sha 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 kawai sakarai. Wannan wace irin masifa ce? Dama haka ake yi wannan rayuwar, an ce an saki mutum amma dan masifa yana liƙe. Allah baki aje cokalin abincin nan ba sai na kifa miki mari.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Yanzu fi sabilillahi, kai kullum sai an gaya maka me ya sanya kai ɗan Ladi baka da girma sai na jikinka ne. Kullum maganar nan yin ta nake yi guda ɗaya. Yanzu kai wannan da aka aikata yanzu kuke aikata daidai ne? Yarinyar nan kai kanka ka san cewa dai ba aure ne a tsakanin kai da ita ba. Amma ka zo kun shantake a tsakar gidanka a cikin falonka.
Na abin da yake faruwa, ni ma na yi tunanin kan in bata ta zo, amma kuma na tsaya na duba sai na ga barin ta zo ya fi alkhairi inna.
Haba ɗan Ladi, yarinyar nan kai ka riga ka sani duk wata masifa da ka shiga a cikin gidanka sanadiyyar yarinyar nan ne. Amma ka ƙara ɗaure mata gindin har ta zo gidanka ta samu wuri ta ɓararraje ko?
Ina, a yanzu fa magana da nake gaya miki, Nadiya ma akwai ranar wani a kanta. Sannan kuma ba ta daɗe a gari ba ta koma London. Kuma inna abin da na duba fa na gani duk uwa uwa ce. Ya kamata a ce yarinyar nan inna ta san wace ce mahaifiyarta. Yanzu idan ta ɗaga ta koma London ɗin tunda iyayenta suna can ba wanda ya san ranar dawowarta.
Ɗan Ladi kenan. Ni wannan maganganun da kai mun gabaki ɗayansa ni ban ji wani hujja a ciki ba. Dama dama ma dai magana aure da kace za ta yi. To wannan ya fi ɗan kwantar min da hankali na. Yawwa, eh, saboda haka ni irin wannan bana buƙatar irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Ina dalili? Tunda an rabu an rabu mana. Ya za a riƙa bibiya ka a cikin gida akan me? To ni ban yarda da irin wannan ba. Haka kurin ina zaman zama na lafiya yanzu hankalinmu ya dawo, hankalinmu ya kwanta, sannan kuma shikenan ta ɗauko kafa ta taho cikin gida. Ta zo ta ƙara birkita mana rayuwa ko? Ta ƙara ɗaga maka hankali ni ma ta ɗaga mana hankalin. To wallahi tallahi bata isa ba, ko in ce kai ma baka isa ba. Yawwa, saboda kan in ƙara samun irin wannan. Kan in ƙara ji.
Insha Allah. Insha Allah.
To.
Gaida gida.
Nadiya.
Hajiya.
Wai menene ne? Me yake faruwa ne? Kika wuce mu kika shigo da saurin ki biki ko ma ba wanda kika yi magana. Ko sallama ma biki ba kika shigo a fusace fu kika shigo daki. Shine na biyo ki in ji lafiya me ya faru?
Ba komai Hajiya.
A'a Nadiya, ban yarda lafiya kalau ba. Lafiya lau ba za ki abin da kika yi ba kuma yanzu da na shigo ma gashi nan fuskar ki ta nuna ba yabo ba fallasa yaƙe kawai kike mu. Ki ga gaskiya me ya faru?
Ba komai.
To ko kun samu matsala da Aliyu ne?
Kin tabbata, Nadiya? Kin tabbata? Shikenan. To ki ɗan sauko ko?
Wannan bayar Allah.
Malam, haka fara cin abincin ma ban kawo ruwan ba.
Yunwa, yunwa tun da dawo.
Bismillah. Wannan abin ya kamata a gyara shi.
Sannu, sannu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kai. Allah riƙe.
To. Ka gani. Wafi wata na saka a cikin ruwan. Wa amma na zo na tuntsira. Abubuwa sun yawa a zuciya.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi.
An can zuci.
Tunani ya yi yawa a ciki.
Allah sarki.
Sai dai bari malam.
Wai me kika ce ne? Yanzu kina nufin ɗan Ladi ne ƙyale yarinyar nan ta je ta shantake a gidansa ba wani abu da aka yi? Kai da kika je me kika yi?
Malam kenan. Ai wallahi idan da da ne malam.
Eh.
To da sai in ce ɗan Ladi zagayewa suka yi da Zainab suka je suka mai da aurensu ba tare da mun sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fi sabilillahi ita inda kamar a ce da ne ma ai da ta sha gori. Yanzu fi sabilillahi da hankalinsu da komai ka saki yarinya kuma ta dawo gidanka zo ta zauna kuma ta sa da kai da matar taka a gaba tana kallon ku kuma ba wani magana da yi.
Ai ko na yi don ko wallahi na fatattake ta.
Yawwa.
Fatattakar ta na yi. Saboda haka ita kuma Madina da ita da ɗan Ladi na jakunan su. Na ce duk ranar da ta ƙara zuwa suka sa mata ido suka ƙyale ta a gidan nan. To ranar wallahi sai na ɓata musu rai.
Eh. Yawwa Fatsima, alhamdulillah kin kyauta. Na ji daɗin wannan bayani. In Allah ya kai mu gobe da sassafe, da safe zan dira a gidan nan nasa. Idan su ba su da hankali, ai muna da hankali. Kuma ni na san abin da za mu yi.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shashancin banza, shashancin wofi.
Wallahi zamani ne wannan malam.
Eh.
Sai dai kawai Allah ya fidda mu lafiya. Kawai Allah ya shirya mana su, abinda zaka ce kenan.
Amin. Gaskiya ne.
Tunda ba gama haihuwa aka yi ba, mai yiwuwa ma nan gaba kila a je a ƙara yiwo wata sabuwar amaryar, ba mamaki kila a samu kuma 'yar mace.
Au. So kike mu koma gidan jiya ne ko kuwa?
To a koma mana sai me?
Ah.
Me jiya ta yi bare yau? Menene a cikin ido ban da ruwa?
Wayyo. Ranki daɗe, yi haƙuri don Allah. Eh, wasa nake yi.
Hayo kama yin mana malam, sai me?
Kai jama'a, ina auta.
Auta yana ciki yana bacci.
Wani irin fiffikewa haka.
Ka san ba shi da wani aiki sai dai ya fita ya je ya tsokano faɗa a waje.
Mhm.
A zo ni kuma a ƙare min zagi tas sai ya shige cikin ɗaki ya kwanta ya sha baccinsa.
Eh. Wannan gaskiya ne. To aure dai kin san nufin Allah ne. A'a, ba ta ne zan ƙara ba. Eh, ba ta ne zan ƙara ba.
Malam, ka yi ka ci abinci nan, idan ba haka ba wallahi zan ɗauki filas ɗin nan.
Eh. To yi haƙuri, yi haƙuri. Haba malam, ai abincin nan ai daɗi sosai. Wallahi. Kin iya girki wallahi.
Haba Nadiya, kuma kwana biyu sai mu je ki shiru?
A'a wallahi Madina, ko kaɗan. Ba haka ba ne. Kawai dai na ɗan janye ƙafafuna ne saboda ba na so in jaza wa Aliyu wata matsalar daban.
To shi kenan Nadiya, na fahimce ki. Babu komai, insha Allah na miki alƙawari da kana zan dinga kawo miki Ummu Salma har gida.
Na gode sosai Madina. This will be the best thing da za ki min. Thank you so so much. Na gode.
Mhm, to shi kenan. Mhm, bye bye.
Haba, haba. Ai ni na san da walaki goro a miya. Ni na san akwai matsala. Tun ran da kika dawo daga gidan su Aliyu. Tun ran da kika dawo daga gidan su Aliyu na ganki. Fuskar na a turɓi na babu walwala, na san akwai matsala.
Hajiya, na yi tunanin komawa gidan Aliyu abu ne mai sauƙi.
Na ji.
Na yi tunanin zan cika burina cikin sauƙi. Kai.
Ashe abin da kamar wuya.
Wai gurguwa da auren nesa.
Hajiya, kwata-kwata iyayensa ba sa sona.
To ai ba abu ne mai sauƙi iyayen Aliyu su yafe muku abin da kuka aikata mishi ba. Da ku da ke da iyayenki. Abu tsantsan rashin imani da rashin tausayi shi kuka aikata. Ta ya ko za su saurin cire ku daga cikin zuciyarsu rayuwarsu? Ai ba za su cire da wuri ba.
Ni fa na yi duk wani iya ƙoƙarin da zan iya yi in cire 'yata a cikin raina, amma na kasa. Na yi iyakar yadda zan iya yi in cire Aliyu a cikin raina, amma hakan ya gagara. Hajiya, I need your help. What do I do?
I will do. I will help you with. In taimaki addu'a. In taimaki addu'a. Insha Allah komai zai zo cikin sauƙi. In Allah da Allah zai warware al'amuran cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Insha Allah. Ni abin da nake so da ke kawai shine ki kwantar da hankalinki. Wannan damuwa da ke shi kaɗai ke tare da hankali. Sorry. Sorry.
Habibi, ka zo nan ka ci abincin.
Ki bar abincin kawai, na ƙoshi. Kawo mu ruwa.
In zuba maka?
Zuba.
Ko shi ma ka ƙoshi?
Zuba ruwa. Madina.
Na'am.
Wai Nadiya bata zo gidan nan bane kwana biyu?
Kuma kai da baka sana da ta zo gidan nan yau kake tambayanta? Tun ranar da ina ta zo gidan nan bata ƙara zuwa ba. Na kira ta a waya na tambaye ta ko lafiya? Ta ce mini wai ba ta so ta haddasa maka matsala a gida ne, shi yasa ba ta zuwa. Amma na mata alƙawari insha Allah zan dinga ɗaukar Ummu Salma da kaina ina kai mata.
To shikenan. Ya sa abin da za a yi? Idan Allah ya kai mu gobe da safe, da zan fita kasuwa sai in tafi da ita. In kai mata ita. In yi so dan na taso daga kasuwa sai in dawo da ita.
Allah shi kai mu.
Amin.
So, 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 so.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi.
Domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janun, Farmasir Gobir, saman Bene.
Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mun suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, na ba India ba ne ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje. A kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS Stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS Stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS Stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma A sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta, sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo a ma magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
So, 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 so.
Baby.
Gaskiya baby, kwana biyun nan da na yi nisa da kwata-kwata ba na jin daɗi. Na ji daɗi sosai. Na gode, thank you so much.
Babu komai Nadiya. To shikenan. Baby. Hmm? Za ki je gun mommy? To, gata. Idan na dawo, insha Allah, da yamma zan zo in ɗauke ta.
Yau ku ce babban baƙo ne da mu a cikin gidan nan.
A'a. Hajiya.
Na'am.
Ina kwana Hajiya?
Lafiya lau, ya mutanen gidan, ya iyalin?
Lafiya ƙalau.
To madalla, Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura, sannu da zuwa.
Amin amin. Na gode Hajiya. To ni zan tafi. Insha Allah in na dawo da kasuwa da yamma zan biyo in ɗauke ta.
A'a, ban gane za ka tafi ba, daga fitowa ta kuma sai ka ce za ka tafi. Da Allah kai zaman ka ka huta.
Ai dama Hajiya tafiya zan yi kuma sai ga cikin fito.
To ya mutumiyar ka ganta ne ma wannan yarinyar, dubi kwanakin an kawo ta. Ƙememe ta ƙi yarda da mutane, sai kuka sai rigima, ba ta ƙi sakewa, amma yanzu gashi nan.
Eh babu komai, in na dawo da yamma sai na zo na ɗauke ta.
Za mu je mu raka daddy? Ba za mu ba? Oh.
Ce bebin ta har ta fara saba da ke ko? Kuma in ce nema kike ƙwace min ita. To mu je. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
To Allah ya tsare. Eh? Kin gani? Wallahi tallahi.
Ki ce ba za mu raka shi ba ko?
Ya aka yi?
I just wanted to say thank you.
You are welcome.
Sai ka dawo.
Okay. To. Bye bye.
Take care.
Maza dodo dodo. Ga dodon na ya bi shi bi ta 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 ta. Inda muke kallo kallo in jefa shi rafi. Kin dawo?
Eh, me ake yi haka? Game ɗin ne?
Eh mana. Ta ta. Gashi nan fa. Ta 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 ta. Ta ta tsinduma shi a rafi shi kenan ya shiga ruwa.
Idan kika zo gurin nan jumping zaki na gaya miki. Haka.
Yi tsalle. Kwana. Ayyo.
Okay.
Haka fito?
Eh.
To, dandana haka.
To, ai gara mutum ya fita yanzu domin ya je gama hidimomin da zai yi ya dawo da wuri. Saboda jinkirin dawo kai ya zo a dinga jefa mutum magana.
Shi ne kai kyau haka yau, Prof?
Me kika ce?
Gani na yayi kyau da yawa.
Ka ji hikimar zance irin na yaran zamani. Ba fa so take ta ce kayi kyau ba. Shi Aliyu ne za ta ce mata kyau saboda shi ya saka irin wannan kayan yau.
To ai shi kenan yau ai in ta faɗa haka ai ba laifi ba ne. Tunda yau rana ce ta farin ciki a ko ina al'ummar duniya suke yi saboda shigowar sabuwar shekara.
Ai to gaskiya ne.
A shin Aliyun har ya tafi ne?
Ya tafi.
Ya shige wata dodon.
Wallahi ne da shi ma ya zauna aka ce yake zama. Ya ce sauri yake za shi kasuwa.
Kama shi yayi dodon, me yasa kika bari?
Wallahi.
To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. A insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin dawo da wuri domin mu haɗu da shi.
To, a dawo lafiya.
Eh. To Allah ya sa. Salma, Salma, yaya?
Mun
Iwa an daina yanzu ko?
Ai ta daina.
Yawwa.
Ni ma da kyar ta yarda da ni. Yanzu amma gashi na yi sa'a ta fara sakewa, da yaushe take dama ta zauna haka.
Ai dama ɗabi'ar Nadiya ta kwaso gaba ɗaya kaf. But with time za ta daina ne.
To Nadiya har yanzu daina ta yi? Har yanzu Nadiya daina ta yi? Ita ma yanzu ba wani daina ta yi ba. Sai dai abu a hankali kawai in dai Nadiya ce.
Za mu faɗa rami. Ga dodon nan, ga dodon nan.
To Ubangiji Allah ya tsare kuma. Allah ya sa a dace.
To Allah ya tsare.
A dawo lafiya. Tana ta afka shi a rami ko?
Za mu faɗa rami dai. Uya uya ki ƙoƙari this time around kan mu faɗa.
Ni dai bari ma tashi in je biye muku.
Mun faɗa ruwa.
Wai.
A'a, ina ta wankan shi zuwa zuwa. Kan shi.
Shi da kanshi? Uya to this time kar ki faɗi.
Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka kar ka kawo sanadin rabuwana da Ummu Salma. Allah kar ka raba ni da wannan yarinya. Allah kar ka sa ta bar hannuna ya Allah.
Ah, my baby. Ah. Baby. Gaskiya kun daɗe ba fito ba.
Kun bar ni kawai na zauna ina jiran ku.
Wai mun daɗe. Kai ne ka zo dai da wuri tun ba mu gama shirin tafiya ba.
Wai haka baby? Hmm?
Daddy na ce wai in jira shi da aka yi tana tafi.
Ha, haka daɗin ya ce? Oh, Nadia, sorry.
Na ji daɗi sosai baby da kuka zo. Na gode kuma dan Allah ka riƙa kawo min ita akai akai saboda kaga inda ba ta so ina zuwa gidanku.
To kar ki damu, kina ji? Duk sanda kike son ganin ta, insha Allah zan kawo miki ita har gida taune da ki. Hmm?
Na gode.
Baby, wai yaushe ki koma ne?
Har ka gaji da ni ka ƙosa in koma?
Ba haka ba ne. I just want to know.
Okay then. Ni ma ban san ranar komawa ta ba.
Okay, shikenan. Baby mu je? Hmm?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Okay. Bye bye.
Na san yau kina cikin farin ciki sosai.
Hajiya, ba ni da matsala da dadina. Saboda ya yi min alƙawarin insha Allahu zai yi min duk wani abin da nake so, kuma ni na san abin da nake so shi yake so. Amma momina ne kaɗai matsalata.
Kar ki ji komai, kin ji ko? In Allah ya yarda sai na ga an daidaita komai tsakaninki da Aliyu. Don ba inda ya fi dacewa da ke irin gidan Aliyu. Saboda haka baki da fargaba a wajen wannan, ki bar komai a hannu. Kin ji yaji kalle na? Ki ji komai tawa.
Hajiya Dudu.
Na'am.
A baya mun bari sun yi abin da suka ga dama saboda 'yarsu ce kuma tana gabansu. Amma yanzu tunda tana tare da mu, ba za mu taɓa bari su sake tabka irin kwamatar da suka yi ba a baya. Yarinyar tana son mijinta na farko.
Gaskiya ne.
Don haka a yanzu ba za mu taɓa bari a tilasta ta ruwan da ba shi take so ba.
Gaskiya ne. Shi yasa na ce mata ta kwantar da hankalinta, Prof. Wannan gaskiya kake faɗa. Na ce yanzu ba ta da fargaban wannan. Za mu tsaya tsayin daka mu ga ta koma ɗakinta. Ga gidan uban yarta da ike santa take son shi.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ka gani.
Salamu alaikum.
To, amin alaikum.
Barka. Wani irin lalacewar duniya ne irin wannan? Ki taso gari ya gari irin wannan ki taho ba tare da sanarwa ba?
Ba zata na yawa yarinyar nan. Ba na son ta san cewa na shigo, ballatana ma ta gudu. Ina Nadiyan take?
Tana ciki tana bacci.
Junior, je ka tashe ta.
Kai, tsaya nan. Ba za a taso ta daga bacci ba.
Ba zan rintsa ba, wallahi sai na hukunta ta saboda laifin da ta aikata min.
Shashashar banza, shashashar wofi. Ke wani irin laifi ne baki aikata ba? Wani irin laifi ne biki ba? Ba a hukunta ki ba. Sai ke ce zaki zo ki ce zaki hukunta wata. Ke ɗinwa?
Kyale ta, ƙyale ta, Elizabeth. Eh, sai ki bari ki tsaya ki karɓi naki hukuncin tukunna kafin ki samu guts ɗin da zaki hukunta wata. Bullshit.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su.
Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na ƙanƙancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Ghana, Mali, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Kamaru, Chad har ma da Saudiya da kuma Sudan. Dukkaninsu muna tura magani a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Amarya kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki.
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Allah mana ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana.
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka dirracin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wayo na shiga rudani wacce nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye nuna maka gidan nan?
Ikon Allah wani.
Kai ba annabi ba ne, ballanta naka ce min an yi maka wahayi.
Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama.
Tun da wannan halin
Ya faɗa min cewa yana son ki ne da aure, ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da saƙon.
To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni. An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne, a gaskiya ni bana son shi.
Hanyar Allah.
Da ku faɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidan ku ne. To ba matsala. Bari in shiga ciki sai in turo ma ita.
Yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba.
Ina kamar gara a fasa aurena da wannan yarinya.
Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa.
Ka je ka ɗauko mana wata can gaibu da ba mu san daga ina take ba?
Za ku ka dawwama a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka bace, kuma ba na son ka, ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada.
Ko ba ni ba ne a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki.
Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali mai cancanta, yar manyan mutane, yar dattawa, wato Rabi'a.
To shikenan, an ba ku dama ku daidaita tsakaninku.
Allah na gode maka.
Alhamdulillah.
Yadda ni kuma.
Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren Bilal.
Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren.
Hanyar Allah tana da yawa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi?
Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa, mutum, aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi Umma, a halin da ake ci a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata, ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan, an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware, ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!